Ka je ka yi hira da matarka. Kaga a nan musulunci abin da yake nuna mun kenan. Ka je ka yi hira da matarka, ita ce Samira. Samira ta ita ce abokiyar hirarka. In ka yi magana ta ji daɗi, ta yi murmushi, a rubuta maka lada. In ka gallace ta kallo na mutuntawa da soyayya, a rubuta maka lada. In ka taba jikin da ta ji daɗi, a rubuta maka lada. Haka ita ma in ta taba jikinka ka ji daɗi, a rubuta mata lada. In ta gallace ka kallon mutunci, a rubuta maka lada. Amma mace malam ta mai da idanta kamar idan muzuru, kullum tana tsoratar da mijinta. Wannan wace irin mata ce ne don Allah? Har ma ranar da zai shiga ɗakinta ya shiga uku, in su biyu ne ko su uku a gurinsa. Ranar da zai shiga ɗakinta, ranar sai dinga gayyato abokanan hira. In ƙarfe 1 ta yi, abokanai suna cewa ai dare ya yi nisa Alhaji ko kuma malam kowa ne ya ce a kai yanzu aka fara hira. Shi baya so ya shigo gida, domin yana shigowa zai zo ya samu bala'i. Wata mata haka take, ba ku yarda ba? Wallahi tallahi ya zo da yadda damuwarsa ta waje, sai in guda ɗaya ce damuwar sai ta zo ta ƙara masa dubu a kai. Da bacci ba zai samu ba a wannan ranar a ɗakinta. Ita haka take. Wannan wace irin mata ce dan Allah? Ko kuma ya shigo yana assalamu alaikum kamar ba kowa a ɗakin, shiru. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu kai kai zaka dinga damu mutane da sallama. Amma a waje in ka ji zaƙin bakin ta ka ce kalangu ce. Kowa tana fara'a da shi da sakin fuska a waje a tsakar gida, amma miji ya shiga uku, ba zai samu sakin fuska gare ta ba. Wannan wace irin mata ce? Daidai ne mace ta dinga yin haka? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Daidai in ba ta zan aljanna, to in ba ta zan aljanna ta yi da yawa mijinta irin tsiyar da ta ga za ta yi, kuma dan Allah kar ta mutu. Dan in ta mutu za a sanya ta kabari, dan mala'iku za su tambaye ta. Ko kuma ga abin da zan faɗi mata, in an kai ta kabarin da an rufe ta, in mala'iku suka zo ta ɗau muciya ta bibbige su, in ta isa, in za ta iya. Ba za ta iya ba, amsa kenan ko? To ta ji tsoron Allah, ki mai da mijinki abokinki, ka mai da matarka ƙawarka. Allah ji ga Malam Yahuza Bauchi ba dan ya mutu ba, ya ce bari je gurin ƙawaye na mai faɗa mai shirya. To za ki mai da mijinki abokin gaba, ba hirar arziki, ba sakin fuska, mijinki bai san me kike ciki ba. Wanda ba ta tambayar mijinta zuwa unguwa, in ya zo da je da makociyarta, in ya zo ga ɗan mabuɗi nan na sagale mai guri kaza, mai aure ce. To eh, tun da aka ce tana da miji zaka ce eh. To ka'idan bin auren fa babu, kamar ba ta da miji. Ko kuma ta tambayi miji zuwa unguwa, ko yadda ko kare yadda sai ta je. Ko kuma ya gwammace kiɗi da karatu, tunda ta tambaye shi gwanda ya ce a dawo lafiya, in ya kiya zai gani a ƙwaryancinsa. Dan ka ba za ta yi magana da shi ba. Ta tambaye shi zuwa unguwa ya hana, dan haka bai isa ba. In ya je zo sai ta ce wa ita banza ce, ba ta je za ta unguwa ya hana ta ba. To a zauna haka, haka za ta ce da shi. Ko kuma ta ƙi yin abinci, ko ta yi abincin ta ƙi gyara abincin. Ta sanya manja da man gyaɗa da menene a lokaci ɗaya. Mu muna ɗalibai, in gaya maka da kake gani na ɗinan na iya miya alƙur'an Allah kuwa. Ba kowace mace ce za ta iya soya miya yadda na iya ba. Ku tambayi Shakiru Sambo lokacin da muke ATC,